Ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, istajibu lillahi wa lirrasul, ko amsa wa Allah, ko amsa wa manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Asalin zancen idza da'akum lima yuhyikum, wato ya ta biyu damma gare ta, amma istuskilat alal ya'i, da haka sai aka mayar da ita sukuni. Idza da'akum lima yuhyikum, idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Waɗansu daga cikin malamai suka ce abin da zai raya mutane wato shine alqur'ani mai girma, ko amsa wa manzon Allah idan yayi kiran ku zuwa ga alqur'ani. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi musulunci, ko ansa wa manzon Allah idan yayi kiran ku zuwa ga addinin musulunci. Waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi da idza da'akum lima yuhyikum al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi dan yaɗa kalmar Allah. Ma'ana idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku shine jihadi. Gamammiyar magana cikin maganganun malamai suka ce dukkan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo da shi, to bin sa rayuwa ce, barinsa kuma wato ya zama kamar mutuwa, hasara ce, tabewa ne. Manzon Allah na kiran mutane ne zuwa ga abin da zai rayar da su. Malamai suka ce dan adam Ubangiji subhanahu wata'ala ya gina shi ta fuska biyu. Gini na farko gangan jikinsa, gini na biyu ruhinsa. Mala'ika shi ya zo ya busawa ɗan adam rai bayan an samar da gangan jikinsa, sai kuma aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin rai ɗin kuma a busa masa wani sabon rai. Ita zuciya a jikin ɗan adam ko ruhi a jikin ɗan adam shine asalin ɗan adam, domin idan ya kasance jiki abu ne da ake gani, rai ko ruhi ba a ganinsa, kuma shine injin da ke tuka gangan jiki zuwa ga ya je wuri kaza ko ya ki zuwa wuri kaza, ya bayar ko ya karɓa. Hannaye gaba ɗaya suna bin umarni ne na abin da zuciya ta ce a yi. To shi mala'ika ya busa rai ne a jiki, manzan Allah kuma ya zo ran nan da ke jiki ko ruhin ɗan adam, sai kuma manzan Allah ya busa masa rai ta fuskar wahayin da aka saukar masa. Wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratal lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard ala ila allahi tasirul umur. Wato dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wahayin da aka saukar masa yana gyara zuciyar dan adam, ya kawar da dattin da ke cikinta. Don haka ansa kiransa rayuwar zuciya ne. Rayuwar zuciya kuwa ita ce aula a ala sama da rayuwar gangan jiki. Ina fata an fahimta. Ko mun lafiyar jiki idan zuciya ta lalace to babu dan adam. To ko babu abin da zai gyara zuciyar dan adam sai abin da aka saukar na wahayi. Yi na yi, bari na bari. Ayoyin alqur'ani, hadisai ingantattu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su suke gyara zuciyar dan adam. Istajibu lillahi wa lirrasul idza da'akum lima yuhyikum. Ko ansa kiran Allah, ko ansa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Malamai suka sake cewa rayuwa din kuma dai ta nan sai mu fuskanci iri biyu ce. Akwai hayatul qulub, rayuwar zukata, akwai hayatul abdan, rayuwar gangan jiki. Rayuwar gangan jiki rai da ake busa a jikin ɗan adam shi ke raya shi. Rayuwar zukata wahayi da ake saukarwa shi ke raya zukata. Sannan ko da jiki yana da rai, in zuciya ta riga ta mutu, to wannan jiki ɗin ba zai ci moriyar ransa ba, ba zai amfana da komai ba, yana cikin hasara ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya kwatanta kafirai da cewa matattu ne, ya kwatanta mai imani da cewa rayayye ne. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas kaman masaluhu fi dhulumat laysa bi kharijin minha. Sai rayuwa iri biyu ce: rayuwar zukata ta hanyar imani, ta hanyar ilimi ingantacce, ta hanyar alkur'ani, ta hanyar hadisi. Rayuwar gangan jiki ta hanyar rai da ake busawa dan adam. Daga nan gurin kuma sai wuraren rayuwa din. Wuraren da ake rayuwa kuma iri uku ne: rayuwa ta duniya, rayuwa ta barzahu, da kuma rayuwa ta ranar lahira. Rayuwar duniya babu yadda za a yi ka ji daɗinta sai in akwai rayuwar zuciyarka ta hanyar imani. Haka kuma rayuwar barzahu, arzikin da ke cikinta da ni'imar da ke cikinta na da alaƙa ne da rayuwar zuciya da kai tun kana duniya. Haka kuma rayuwar lahira, Rabauta da ke cikinta dukkansu suna da alaƙa ne da rayuwar farko da ka gina kanka ta imani tun a duniya. Ashe wuraren rayuwar guda uku ne, ko rayuwa ta duniya, ko rayuwa ta barzahu. Rayuwa ta barzahu abin da ya biyo bayan mutuwa kafin a tashi kiyama. Yanzu dukkan waɗanda suka mutu suna barzahu, dan Allah ce wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Wato ba a je lahira ba gaba ɗaya, domin lahira gaba ɗaya ake tafiya, wani baya riga wani zuwa. Sai an yi busa wadda kowa zai tashi, thumma nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun, sannan ne kowa zai tashi. Wato kenan farar ɗaya lokaci ɗaya duk za a je lahira. Dan haka dai abin da manzon Allah ke kira zuwa gare shi, abin da zai tabbatar da rayuwar zuciya ne, wanda rayuwar zuciya ne kuma ke sa rayuwar gangan jiki ta daɗi. Sannan kuma in mutum ya raya zuciyarsa da imani, zai ji daɗin rayuwar duniya, ya ji daɗin rayuwa ta bayan mutuwa kafin tashin kiyama, sannan kuma ya ji daɗin rayuwa ta ranar tashin kiyama. Istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Ubangiji ta'ala yana sanya tsari, yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sanya tsari tsakanin ɗan adam da zuciyarsa. Wa annahu ilaihi tuhsharun, kuma lalle shi Allah ya zuwa gare shi za a tara ku gaba ɗaya ranar tashin kiyama. Yahulu bainal mar'i wa qalbihi, yana sanya shamaki ko tsari tsakanin ɗan adam da zuciyarsa. Ma'ana ya sanya shamaki tsakanin ma'abuta da'a da sabo, sai suka samu rinjayen aikin da'a ba su fada wa sabo ba, saboda hijabi da shamaki da Allah ya sa a tsakaninsu da sabo. Kamar yadda ya sanya shamaki da tsari tsakanin ma'abuta sabo da imani, ta yadda shamakin da aka sa sai ya hana su yin imani, ko da sun ji sun gane ba za su yi imanin ba. Kamar yadda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya shamaki tsakanin imani da kafirci. To kenan wannan shine tsari da Allah ke sawa tsakanin bawa da zuciyarsa. Haka waɗansu malamai suka fassara ayar, waɗansu kuma suka ce abin da ayar take nunawa kusancin Allah da zuciyar ɗan adam, ta yadda babu wani abu da ke tsakanin zuciyarka da Ubangijinka. To irin wannan kusanci na Allah tsakanin shi da zukatan bayi wani abu ne gaibu, shi ya baiwa kansa sani, sai dai mu ji mu yi imani da abin, amma ba za mu iya kwatanta abin a cikin zukatanmu ba. Ba ma iya bayanin kaifiya, ba ma iya tasawurin kaifiyarsa, yaya kusancin Allah yake da zukatan mutane. To wannan haka waɗansu malaman tafsiri suka fassara ayar. Duka dai guda biyun abin da ke nufi, idan Ubangiji ta'ala ya kiraye ka, to sai kai ƙoƙarin ansawa, dan idan aka kiraye ka ka fahimta ka ki ansawa, to sai a sanya shamaki tsakaninka da imani, ko kana son ka yi imani nan gaba ba za ka iya ba. A sanya shamaki tsakaninka da ayyukan da'a, ko kana son ka yi aikin da'a nan gaba kuma ba za ka iya ba. Daidai da Yahudawa da suka fahimci gaskiya suka kauce mata, sai Allah ya sanya shamaki tsakaninsu da ita. Daga baya suka dawo suna son su gane, kuma shamaki ya hana su. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum.